Tazarcen Tinubu ko sauya gwamnati a Najeriya? Shin a wane layi kuke? Yankan fom na neman takarar yin tazarci a zaɓen Najeriya na 2027 da shugaba Bola Ahmed Tinubu a cikin makon nan ya tayar da zazzafar muhawara a ciki da wajen ƙasar. Wasu na ganin lokaci yayi da jagaba zai ci gaba da gyaran Najeriya a ƙarƙashin tsare-tsarensa na sauyi da yau lakabi da Renewed Hope Agenda. Yayin da wasu kuma ke cewa 'yan Najeriya, wato wasu 'yan Najeriya suka ce sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba sakamakon wahala da matsi da ƙasar ta faɗa a ƙarƙashinsa. A don haka bai kamata ya yi tazarce ko falle biyu ba. A cikin shirin Gaskiyar Magana na yau mun gayyato matasa biyu da suka yi fice a siyasar Najeriya wadda kuma suke da tasiri a siyasar wannan ƙasa. Domin tattauna wannan batu muna tare kuma da Bashir Ahmad, matashi a jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya kuma tsohon mashawarci ga shugaban Najeriya, da kuma Zainab Buba Galadima, matashiya a jam'iyyar adawa ta ADC mai ƙoƙarin tumɓuke Tinubu ta wato daga kujerarsa amma a siyasance. Malamai, barkan ku da zuwa shirinmu na Gaskiyar Magana tare da ni Zaharuddin Umar Dutsen Kura.
Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa.
Wa alaikum salam. Malama Zainab, ke ma barka da zuwa.
Barka dai, na kwana.
Alhamdulillah. To bari mu fara da Bashir Ahmad. Jama'a da dama na kuka da tsadar rayuwa, yunwa da rashin tsaro. To da wace hujja ku kuka gamsu da wannan fom na neman tazarce da Tinubu ya saya a cikin makon nan?
To, assalamu alaikum a karo na biyu. Barkanmu da safiya jama'ar Najeriya baki ɗaya da sauran ƙasashe da suke sauraron mu. Ai ita siyasa daman shi yasa aka ce a yi sau biyu. Kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da wannan damar. Domin ba lalle wasu abubuwan da za ka ɗauko, ita gwamnati tana da faɗin gaske. In aka ɗauko wasu tsare-tsaren, musamman mu tun da ƙasarmu ba irin ƙasashen da suka ci gaba ne irin su Amerika, Germany, Ingila da sauransu, da za ka ga demokuraɗiyyar su ta shekara kusan 200, amma duk wanda ya zo yana ɗorawa ne daga inda ya bar ɗan uwansa ko ya karɓa da gun ɗan uwansa. So a Najeriya da kusan sauran ƙasashen Afirka za ka ga cewan kusan duk wanda ya zo yana ɗauko wani sabon tsarin sa nasa. To in ka ɗauko wannan sabon tsarin shekara 4 akwai abubuwan da tabbas ba za su iya kammaluwa ba. Ko gini ake yi kullum da kullum, akwai abin da in dai babba ne cikin shekara 4 ba za ka iya kammala gina shi. Bare kuma tsare-tsare na gwamnati da zai sa mutane su ji daɗi, su yi walwala, su ga cewa gwamnatin ta yi musu abin da suka zaɓe ta. To shi yasa kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da wannan damar cewa mutum zai iya neman karo na biyu.
Amma Haji Bashir, misali neman tazarcen na Tinubu kawai saboda kundin tsarin mulki ya sauwaƙe masa ne kenan, kai ma yanzu zaka iya fitowa takara, ni ma zan iya fitowa, kowa zai iya fitowa takara kawai saboda wannan ne, ba wai saboda abin da shi Tinubun ya yi ba misali?
A na ba da hujja ne da kundin tsarin mulki domin inda ba don kundin tsarin mulkin ba, ai shugaba Tinubu ba zai iya cewa zai ƙara takara ba. Yanzu shekara ta 2031 in Allah ya kai mu, Allah ya ba mu nasara aka je, ai ba zai ce zai takara ba. Na ba da misali da kundin tsarin mulki ne domin ya ba shi wannan dama.
Wato har kun fara tunanin misali ma 2031 a zaɓe na gaba, kuna tunanin zaɓen 2027 zai zo muku da sauƙi.
Shi yasa muka ba wa 'yan jam'iyyar adawa haƙuri su bari 2031 sai a zuwa a sake wannan. To akwai tsare-tsare kamar yadda na fara faɗa masu tsayi.
To bari mu je Watakila a nan gaba watakila a nan gaba za ka zo da waɗannan tsare-tsaren, Haji Bashir, amma bari mu je ga Zainab Buba Galadima don mu ji. Malama Zainab, ki a ɓangaren ki kamar me yasa kike da adawa da sayan fom na neman tazarcen Tinubu?
To ni dai na assalamu alaikum. Lafiya. Na fari dai ni dai ban ga dalilin da yasa za su nemi zarce ba. Saboda halin da talaka suka samu kansu. Kullum ina tambayan duk wani ɗan APC ko wani mai tallan shugaba Bola, ta yaya za ku, me za ku je ku ga, ta ina za ku fara? Ta ina ma yanzu za ku iya zuwa inda babu tsaro Ku ce ma mutane, a'a, ku yi haƙuri, tsaro na nan tafe, bayan an kakkashe musu kowa? Ko za ku je inda suke jin yunwa ku ce musu ku jira, ai akwai tsari da aka yi wanda abinci, ko kuma za ku ce ma manoma da ba za su iya zuwa gona ba cewa su yi haƙuri, ranar da tsaro ta samu za su iya zuwa gonarsu? Duk yadda yanayin rayuwa take da wannan gwamnatin ta tsara ma mutane, kullum za mu tashi da abu daban: ga haraji, ga rashin tsaro, ga yunwa, ga waye. Ina so na wanda zai iya sa rigan APC na shugaba Bola Tinubu ya shiga ƙauye ba tsaro, ba tare da ana gadin shi ba, ya ce wai mutane wai su yi wannan fati. Ni ina abin yana bani mamaki, saboda ni ban ga meye ne talaka za su bayan rayuwa ta riga ta yi ma mutane yadda za su yi. Menene ai idan saboda mutane kake yi, in ka zo ka ga ba za ka iya ba ko ba ka taɓuka abin arziki ba, ka haƙura.
Hajiya Zainab, kafin mu ci gaba, Zainab, watakila abokan aiki za su duba sautin ki, kamar odiyon ki baya fitowa da kyau sosai, amma dai an ji ki kuma an fahimce ki sosai. Kafin a gyara din, bari mu je ga shi Bashir Ahmad. Tambayar da ka so ka ci gaba da amsa ta ayyukan da kuka ga Zainab ta kalubalance ku ku 'yan Tinubu. Ya za ku yi ku je garin da akwai rashin tsaro ku ce musu su sake zaɓar Tinubu? Da me za ku je?
So ganin irin wannan ai za su ga cewa an tanadar da su tsaro, misali kayan tsaro, an kawo sojoji, ko in ce an kawo duka jami'an tsaron, suna nan kuma suna iya ƙoƙarin su.
Yasa tun a baya ba su yi haka ba?
Akwai tun da shi kansa babban tashin hankalinmu akan tsaro a arewa maso yamma ne, wanda dukkanmu mun yarda cewa waɗannan masu barazanar tsaron, waɗannan 'yan ta'addan, a cikinmu suke rayuwa. Duk yanda za ka so shugaba Tinubu ko kuma gwamnati ta kawo wannan ƙarshen abun, ba za ka so a ce a zo a yi rubdugu a kashe kowa da kowa ba. In ka ce za ka yi haka, su ma waɗanda su ma victim ne, wato su ma abun yake shafa, a ƙarshe su ma za a zo kuma a kashe su. To dole sai an ba abun ta maslaha, an san hanyoyin da za a bi domin a zo ba su wanda abin yake shafa su ma bai shafe su ba, kuma maganan da gurin hukuma.
APC ta Tinubu ku hau duro a ƙauyen Zamfara, a ƙauyen Katsina, a ƙauyen Yobe da Borno inda Boko Haram ta dawo da ƙarfinta. Kana ganin misali za ku iya hawa duro ku ce shugaba Tinubu ya muku ƙoƙari, ya kuwo jama'a wannan gari, ku zaɓe shi?
Ai shi shugaba Tinubu ne ma zai hau da kansa ya faɗa, ya faɗi hujjojinsa cewa ga dalilai kuma ga irin ƙoƙarin da muka yi a wannan gurin.
To amma ga ƙoƙari amma misali idan kun ce ga ƙoƙarin da shi yayi ko kuma ya ce ga ƙoƙarin da yayi, ni kuma ban ga abin a jikina ba, to ina amfanin ƙoƙarin kenan misali?
Kuma akwai buƙatar ku zaɓa. Wataƙila su da yake ka san ma 'yan Najeriya suna da yawa. Wani zai iya ganin cewa lallai shi Tinubu bai ƙoƙari ba. Wani kuma zai ga cewa Tinubu ya yi ƙoƙari. So wanda sai ga cewa ya fi ƙoƙarin nan, idan su suka fi yawa, shi ne za a ce shugaba Tinubu zai koma. Kuma muna da yaƙinin cewa wanda suke ganin cewa ya fi ƙoƙarin sun fi yawa.
Wato idan aka hau idan Tinubu ya hau kan duro, ko a fahimtar ku a APC, masoyansa wanda suka gamsu da gwamnatinsa sun fi yawa kenan.
Ko a jiya a cikin A ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, domin a yanzu a
Amma kuna duba comment section misali, kuna duba comment section duk lokacin da kuka kuka irin wannan magana?
a lissafi lissafi zan baka da 'yan Najeriya. Lissafi zan bayar da 'yan Najeriya, gwamnoni nawa muke da su a ƙasar nan? Muna da gwamnoni 36. Amma yanzu muna da gwamnoni 32, ko in ce 31, da kuma wasu da suna jam'iyyar adawa ma, amma sun tabbatar za su yi wa shugaba Tinubu aiki.
Amma na yi maka tambaya kafin mu je ga gwamnonin nan, Haji Bashir, misali ka ce 'yan Najeriya da yawa sun, wato Tinubu ya fi ma kowa a cikin 'yan siyasan nan magoya baya.
Gwamnoni su ne wakilan
Shine na ce kuna duba comment section ku ga duk lokacin da aka sa kamar Tinubu yana da ƙoƙarin neman tazarci, kuna ganin abin da mutane ke cewa?
Eh, so a nan sai ka duba ka gani 'yan mutanen da suke comment ɗin su nawa ne, sannan ko mutanen da suke ake zuwa a yi zaɓe a ci zaɓe da su su nawa ne. Akwai waɗanda su suna kallon abubuwan da yake faruwa ba sa magana.
Wataƙila dalilin da ya sa ba za su faɗa su ce suna goyon bayan shi shugaba Tinubu ba, saboda ba sa so in sun yi comment ɗin wasu 'yan tsiraru su zo su zage su. Wannan ne dalilin da ya saka za ka ga sun yi shiru.
To amma idan tunda siyasa ce, idan har babu rami, me ya kawo rami? Tunda har wasu idan wani ya ce yana goyon bayan Tinubu za su zo su fusata, watakila akwai abin da Tinubu nan ya musu. Ba kwa tunanin haka?
Eh to, ai ka san adawa duk yanda kake, ita siyasa da demokuraɗiyya, duk irin aikin da zaka yi wani ya zo ya ce shi baya gani ko baya goyon bayan ka. So waɗannan su ne suke zuwa comment section suke wannan zage-zagen, saboda a yanzu da zaka tambaye su ma ka ce wace su ina ne jam'iyyar su, zaka gani za su ce san ma ina jam'iyyar tasu take ba. Su ne 'yan adawa ne.
To za mu sake dawowa gare ka, bari mu je ga Zainab. Ina fata yanzu sautin nata ya inganta. Malama Zainab, kin ji bayanin da Bashir Ahmad ya yi. A kwanakin baya ne kika fita daga wannan jam'iyya ta APC kika dawo jam'iyyar adawa ta ADC. Kuma dama tun kafin ki fita daga APC kina APC tagumi. Haka kike cewa, yayin da shi kuma Bashir yake cewa yana cikin APC walwala. To kamar mutane suna cewa saboda buƙata bata biya ba ne ba shi yasa ma kika fita daga wurin Tinubun nan. Me za ki ce?
Bukata bata biya ba mana, tunda dai ni ma in na tashi kullum ina rayuwar nan da kowa yake gani ina gani. Ai ko dan kaina da 'ya'yana misali, ko dole na nemi abin da zan dole na nemi ci gaba a rayuwata. To kullum zan tashi kila a ce an ƙara harajin kaza. Last week mun tashi mun ji wai za mu dinga biyan harajin menene, wani abun mota. Irin wa'innan abubuwan da ba gaira ba dalili. Haraji a ƙasashen Turawa idan suka sa haraji za ka gani a ƙasa. So abin da yasa nace ko dan fitan kaina, ni yanzu dan zaman lafiya na ma dole ne na nemi shugabanci na gari. Saboda ɗan uwana da abokan arziki suna cikin wani hali. Idan su rayuwarsu bata kyau ba, ni ta ya za su bani nawa yayi kyau? Wannan magana ba ma wata wai a'a, kowa fa wannan dan kanshi ne. Kuma zancen wai ai wannan ya wuce maganar comment section. Ai shugaba Tinubu ya faɗi zaɓe tun shekaran jiya. In bai sani ba kuma suna gaya mishi ƙarya, gara ya sani, mu za mu gaya mishi. Saboda menene yasa kullum ka
To amma da gwamnoni 30, da gwamnoni sama da 30 ɗin har kike tunanin zai faɗi zaɓe? Kamar yadda Bashir ke cewa suna da gwamnoni sama da
Wallahi idan zaɓen tsakani da Allah za a yi, wasu gwamnonin ko kansila ba za su ci. Me suke yi ne? Ana ba su maƙudan kuɗi don su kawo sauƙin rayuwa ga mutanensu. Amma kullum da kaji wani a'a ko an sayi motoci wa sarakai, abin da muke buƙata kenan a rayuwa, matasa ko mutane babu abin yi, babu tsaro. Amma ku je kuna abin da ma bai ma shafi ma abin da zai kawo sauƙin rayuwar mutane ba. Ta yaya? Ni ina so in sani, ko dan saboda suna gani mu ko misali mutanen Najeriya ko mutanen Arewa ba su san ciwon kansu ba.
To amma abin da wasu suke cewa shine
Ta yaya ni zan zauna ina da ɗa ba zan iya ɗaukan shi na kai shi asibitin gwamnati ba ya samu lafiya na ingantacce?
Amma Zainab, wasu ma suna ganin kamar kin yi gajen haƙuri a ƙarƙashin mulkin Tinubu ɗin nan da yake wa lakabi da Renewed Hope agenda, waɗannan wannan tsarin nasa na farfaɗo da fatan 'yan Najeriya.
Ta yaya zan kwanta in tashi kwanta a bacci?
Me yasa baki ƙara haƙuri ba, kin tsaya a APC domin ci gaba da ba da shawarwarinki yadda Najeriya za ta ci gaba, maimakon ki koma gefe guda yanzu ki dinga sako missiles, wato makamai na siyasa na adawa?
Na yadda na ƙi haƙurin, ai ba dole ba ne, kuma APC ba addini ba ne. Na yadda kuma ba zan yi haƙurin ba. Wannan ba dai ra'ayi ba ne, to na bari ba na yi.
Saboda ba a baki mukami ba?
APC ko na?
Saboda baki samu mukami ba, shi yasa kika ƙi haƙuri?
A'a, to ai sun kira ni sun bani mukami, me yasa ban karɓa ba? Ai ina son mukami, ina fa magana da Tinubu, ba fa wai ni fa ba wai irin wata bitaccen ba ne.
Amma ba mu ji labarin mukamin da aka baki ba, kika ce a kai kasuwa.
Eh, na ce akai saboda me yasa na riga na ce na fita, ba na yi. Kuma ku zo ku ce min ga mukami, ki yi haƙuri, ai waye bai kamata a ce kin fita ba. Ta yaya me zan zauna ne saboda yanzu gwamnatin nan.
Kina nufin bayan Hajiya Zainab, ya kamata mu fahimce ki, bayan fitar da kika daga APC ne sai gwamnatin Tinubu ta ce miki ga mukami dan ki dawo?
Eh, ƙwarai. Ai wasu za su koma su karɓa.
Ya to wani irin mukami ne aka aka so, wani irin mukami ne aka so a yi bikon ki da shi?
Amma ni me ban koma na karɓa ba inda Wallahi ni ban sani ba dai, an dai kira ni wani babba a gwamnatin nan.
Mai faɗa a ji sosai babba. Aka sa shi ya kira ni, ya kira ni. Muka sau uku ya kira ni ranan. A bai kamata ki fita ba, ga mukami nan, ki kawo takardun ki. Nace musu gaskiya ni su yi haƙuri, amma ni na riga na tafi. Saboda ni yanzu na ai ka san shi mai haƙuri shekara 10 nawa tun da aka kafa APC, in ma haƙurin ne tun da aka kafa APC nake yi. To me yasa zan zauna in yi ta haƙuri? Ai kamar aure ne, kullum kana zuwa ana dukan ka.
Kin gaji da kin gaji
Sai ka zauna a kashe ka.
A taƙaice dai kin gaji da Kin gaji dai da tagumin da kike cewa kin jima kina yi, watakila ko baki shiga jam'iyyar da sa'a ba ne ba, tunda kin ce kin yi shekarun nan da dama haka babu wani abin nan mukami na abin nan haka. So menene babban dalilin?
Ni ba wai dan mukami ba ne, ni fa dan rayuwa ta yi sauƙi ne. Mu abin da aka gaya mana lokacin da muke bin marigayi shugaba Muhammadu Buhari shine cewa za a kama talaka sauƙi. To da muka shiga bayan shekara 2 3 na ga to wannan abin da ya lafiya har yanzu shiru. To ta yaya zan yi na zauna yau na ji an shiga gidan makwabta na an yanka an kashe, ko kuma bai da abin da zai ci, ni ina da abin da zan ci, ta yaya hankali na zai kwanta ne? Ai ni ma ban nema ma kaina zaman lafiya ba, saboda haka gara bana tare da su, ya zamana bana tare da su. In ina tare da su sai na ga kamar eh na amince da yadda suke tsarin mulkin su. To bana yi. Ko me za su bani na haƙura, in suna ba da rai su je su ba mu wanda za su ba mu, amma ni Zainab wallahi bana yi. Kuma ko me za su bani na faɗa. Ai ya ba ga su Bwala ba, me ba su faɗa akan shugaba Tinubu ba? Yau an kira su sun zo an ba su muƙami, an ce su kare mutuncin shi wanda suka zubar. Za su zo suna gaban 'yan jarida suna kama da abun kunya. Ta yaya? Mu ba mu ni tarbiyyar da aka bani ba irin wanda zan je ina gaya ma mutum abin da yake so ba, ko kuma ni ba tarbiyyar da aka bani ba wai dan ina tare da kai
Amma na so mu sake komawa wurin Bashir Ahmad, amma tunda kin shigo da wani zargi na Daniel Bwala, bari mu je ga maganar da ake miki inda kika koma kin kwashi kaya kin tafi ADC wurin su Atiku Abubakar, Nasiru El-Rufa'i, wato Kwankwaso da sauransu waɗanda ake ganin sun yi mulki a baya, an ga takun su, kuma su ma an zarge su da cewa ba su yi komi ba ga wannan ƙasa. To kamar ina wannan zaɓin da kika ko anya zaɓi ne mai kyau?
To ka san shi kundin tsarin mulki ya ba wa kowa dama ya shiga inda yake so, jam'iyyar da yake so. Dan na je na tarar da su, ko kuma ko dan sun yi ma al'umma laifi, ko kuma dan ba su yi aiki ba, wannan ba wannan ɗina ba ne.
To idan haka ne ai kamar yadda Bashir ya ce shi ma Tinubun kundin tsarin mulki ya ba shi dama ya sake neman tazarce, to me laifinsa da ya ce yana son ya tsawaita wa'adinsa?
Ya nema. Kwarai ya nema, daidai ne abin da Bashir ya faɗa, daidai ne ya nema saboda kundin tsarin mulki ta basu, ta bashi. Amma ni idan ni ne shi, idan ban taɓuka abin arziki ba, babu abin da zai sa in koma kujera. Shine gaskiyar magana.
To muna godiya.
Ai ya kamata a ce muna da wata daraja da ta wuce kwaɗayi.
To za mu sake dawowa gare ki. Zainab Bashir, Zainab ta ce idan har Tinubu ya san bai taɓa kawo mutane komai ba, ya kamata cikin girma da arziki ya huta. Ku kuma kuna cewa wannan wato yunkurin sa na yin tazarci abu ne mai kyau. Kamar sayan fom ɗin nan ma wasu suna cewa alama ce da ke nuna cewa shi Tinubu da gwamnatin Tinubu sun fi damuwa da zaɓe fiye da magance matsalar jama'a. Ana zargin a baya ya haddasa rikici a jam'iyyar ADC, a jam'iyyar NNPP, a jam'iyyar Labour da duka waɗannan abubuwa. Ku kamar a APC me kuke cewa ne dangane da waɗannan zarge-zarge masu nauyi kanku?
So da farko akan maganan siyan fom, shi abu ne da yake da lokaci. An saka rana daga ranar Asabar ta wuce zuwa ranar Asabar mai zuwa. Shi kuma shugaba Tinubu ya sayi fom ɗinsa ranar Laraba, ranar Litinin. So to kaga ba wai yana ana buɗewa ya yi gaggawa ya siya ba.
Amma kuma kusan kamar shine kusan kamar shine ɗan takara dai babba da ya fara sayan fom ɗin nan a jam'iyyar APC akalla wanda muka sani.
masu cewan ya
Me yasa shine Allah Allah ya sauri?
Ai ya bar kwanaki tun ranar Asabar har ranar Litinin ya bari ya ga ko wani zai siya. To tun da bai siya ba ya ce bari ya siya. Da ya siya ne sai ya ga mutane suna ta siya. Wataƙila daman jira suke su ga shi shugaba Tinubu ya fara siya tukunna domin su yi masa biyayya. Sannan maganar zarge-zarge da ake kuma akan jam'iyyar ADC da suke ta zarge-zarge ciwon shugaba Tinubu ya sa musu hannu. Ai ba shugaba Tinubu ya sa Nafi'u ya zaɓi Nafi'u Bala a cikin shugabannin jam'iyyar ADC ba. Su 'yan ADC su suka zaɓe shi.
Suka ba shi shugabanci. Inda ba Nasiru Bala, babu wanda zai kawo wani.
Kana misali, kana da shaidar wurin da aka zaɓi Nafi'u Bala ɗin a ADC har ya zama shugaba, Bashir Ahmad?
Eh, ai yana Yana cikin shugabannin eh, ina da shaida, kowa yana da shaida, yana cikin jam'iyyunsu ai.
Amma an zaɓe shi an zaɓe shi mataimakin shugaban jam'iyya ne a wani yanki na arewacin Najeriya, ba a zaɓe shi a matsayin na ƙasa ba, kuma daga baya ma shi da kansa aka ce yayi murabus, takardu ake ta fitowa da wasu takardu.
A kundin tsarin mulkin kowane jam'iyya tana da kundin Kowane jam'iyya tana da kundin tsarin mulki. A kundin tsarin mulkin ADC ya nuna idan shugaba ya yi resigning, wato ya yi murabus, ya ajiye mukaminsa, daman babu mataimakin shugaba na ƙasa. Mataimakin shugaba ana yin guda biyu a kudu da arewa. So idan shugaba ya ajiye mukaminsa, mataimakin shugaba daga kudu ko daga arewa shi yake ɗauka ya ci gaba kafin a zaɓi shugaba. Ai ko mu lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ajiye mukaminsa, mataimakin shugabansa shi ya ci gaba kafin a kawo wannan shugaban na yanzu. So da suka zo, ai a lokacin ban san me yasa ba, ai duk da su mafi yawancinsu duk da su aka yi APC a shekara ta 2013. Menene ya saka ADC ba su yi tunani irin wannan ba, sun kawo jam'iyyunsu, sun haɗa sabuwa fil wadda babu kowane irin tashin hankali a ciki? To kaga da ba dan so suke su zargi saboda ba su shirya ba, suna so su zargi gwamnati, ai da sabuwa za su yi. Kuma da sun fara tunanin yin sabuwar, daga ƙarshe menene ya faru?
To amma amma Bashir, abin da mutane suke cewa shine da an ji an ga a lokuta daban-daban masu magana da yawun shugaban ƙasa, manya-manyan jigajigan gwamnati da ku 'yan jam'iyya manya-manya kuna fitowa ku kare Nafi'u Bala da ke wata jam'iyya ta ADC wadda ba jam'iyyar ku ba.
Ai akwai ADA.
Da saboda yana ɓatawa jigajigan adawa rai ɗan tsaya, saboda yana ɓatawa jigajigan adawa rai.
To ai Yawwa.
Shin me yasa ne kuke ƙoƙarin ku kare a rigimar da ba taku ba, amma ku shiga ku ɗauki wani ku ce a wannan ne mai gaskiya? Me yasa haka in dai har ba ku ne kuke goyo?
Wannan ita ce adawar wannan ita ce adawar siyasa. Yau ɗin nan inda 'yan ADC za su ga wani ya shigo yana neman farraka APC, za su goya masa baya a fili, a ɓoye, ta ko'ina. Mu ma mun goya wa Nafi'u Bala baya ne saboda muna ganin zai kassara jam'iyyar adawa.
Wato fatan ku dai a kowane lokaci zanin kishiya ya faɗa kasuwa.
Da su muke adawa. Yawwa, ai daman kishiya da kishiya, kowanne kishiya zai ga ɗaya kishiyar ba ta yi daidai ba.
Amma wani abu ne mai kyau ga demokaradiyyar Afirka a ce babu wata babbar jam'iyya yadda kuke so ɗin nan, yadda ake zargi za a tafi zaɓen 2027 babu wata babbar jam'iyya kamar lokacin da aka yi zaɓen 2023 a PDP da APC.
To
Yanzu haka kenan, misali burin ku kenan.
Abin da muka so musu, mun so a ce sun kawo sun yi abin yadda ya kamata. Mu ma kanmu ba mu so haka ba. Mun so sun yi abin da ya dace. Shi Nafi'u Bala ɗin nan, tun da ya ce har yanzu shugaba ne shi, a bar shi shugabancin mana, me ake tsoro? Ya jagoranci jam'iyyar zuwa zaɓe. Idan ana ganin kuma ba zai wannan ba, su ja shi su ba shi haƙuri ya ajiye aikinsa. Amma su ce dole dole sai jam'iyyar APC ce kawo Nafi'u Bala. Kowa duk mai wanda yake bibiyar al'amuran jam'iyyar ADC ya san Nafi'u Bala ba APC ce kawo shi ba.
To idan muka matsa gaba, Bashir Ahmad, akan ADC ɗin nan dai
An ga fastarsa tun a dubu biyu da ashirin da uku yana takara a ADC.
Akan ADC abin da mutane suke cewa shine shugaba Tinubu da kansa ya yi magana, abin ya tunzura shi, aka ce saboda tsoron da yake ji ya fito ya ce shi baya jin tsoron 'yan adawa.
Na'am.
Saboda yadda ya gaggagagan 'yan siyasa, Rabi'u Kwankwaso, Atiku Abubakar, Peter Obi, ana cewa idan ƙuri'un Peter Obi miliyan 6, ƙuri'un Atiku Abubakar miliyan 6, Rabi'u Kwankwaso sama da miliyan 1 suka haɗu a 2023 kenan, sai kuma aka haɗu da wato shi Tinubu da yake da ƙuri'a miliyan 8, ina zai je a hannun waɗannan jigajigan 'yan siyasa?
Ai abin da kuma zaka yi tunani shine a 2023 shi ma shugaba Tinubu ai ba shugaba ba ne. Ba shi da ministoci, ba shi da jami'an gwamnati, ba shi da goyon bayan gwamnoni 32. So yanzu ba shugaba ne shi wanda yana da ministoci a kowane
Amma a lokacin an yi zargin ai akwai taliya ko?
Eh to, amma yanzu kuma
Yanzu taliya ta riɓanyu?
da yawa a ko'ina. Bai aiki ba, bai
Ina ga intanet ɗin Bashir Ahmad tana samun tangarɗa.
ba.
Zainab, bari na dawo gare ki.
Kin ji abin da wato Bashir Ahmad yake cewa shine ba su da fargaba ko ta miyan bacci dangane da tazarcen Tinubu saboda yana da ministoci kuma ba shi ke haddasa muku waɗannan fitintunun na cikin jam'iyyar ku ba. Me za ki ce misali?
Suna da hurumin su faɗi haka, amma mu zargin mu shine akwai hannunsu dumu-dumu a cikin duk wata fitina, ba ma a ADC ba kawai, a wasu jam'iyyu. Kuma kama idan ba rami mai kama ganin rami, a ce wasu gwamnoni sun koma ba da son ransu ba. Ai wasu suna faɗa muna ji. Saboda an duk kowa yana tsoro kada ma a bashi kujeran shi ma misali. Kada ma ba za ma a bar shi ya ci zaɓen ba ko wani abu. To su sun kama Bola, shi kuma ya kama gwamnoni. Kuma su gwamnoni ba sa taɓuka abin alheri a jihohinsu.
Amma kuma waɗannan gwamnonin suna da
Ina taron ministoci duka bai ban.
waɗannan gwamnonin da ministoci kowanne yana da mutanensa da yake da su a siyasance da zai iya ba su umarni ya ce ku yi wani ɗan takara. Ku kuma a ADC ana ganin magana ce kuke da ita kawai ta fatar baki.
Eh, haka ne, ai da haka APC ta shigo ta ciwo zaɓe 2015. Ai ba mu da kowa sai gwamna, ba mu da kowa sai Allah ko? Idan an ce ko da yake wasu gwamnoni sun shiga daga baya, amma daga baya ai an haɗa ƙarfi da ƙarfi. Kuma shi talaka fa yana cikin wani haƙulai, ka aje ma maganan manyan mutane ko akwai jigajigai ko wani abu ba. Shi yanzu talaka wanda ke yawo akan titi ya gaji da mulkin nan. Kuma idan ba haka ba, me yasa suke abin da suke yi su faɗi nan
Amma wace hujja ce kike da ita cewa talakan Najeriya ya gaji da mulkin Tinubu bayan ministocinsa, gwamnoninsa idan za su yi taro za a ga mutane bila adadin sun fito suna Tinubu Asiwaju falle biyu?
Ai ba su na abinci ko na mota ake aje a kwaso su. Kwanakin baya da aka yi taro a Kaduna, ba nan aka kwaso bus ba ana ba su hijabi da ₦500. Ai duk mun sani, duk wannan salon duk mun sani. Saboda haka ba wai wani maganan a'a ko wani abu ba. Shi talaka yanzu idan ya tashi bai isa ya je gona ba saboda babu tsaro. Na biyu, shugaba Tinubu ya ba mu wasu waiba su shigo da shinkafa. So shi wannan wanda zai zo ya sayi taki ya sa ya yi noma, kila ma a kashe shi ko kuma a ce sai ya biya haraji daga wurin 'yan ta'adda, sai ya biya su haraji kafin ya girbe ya sayar. Shi nashi shinkafan tafi wanda aka shigo da ita tsada. Yara ba su isa su je makaranta ba, ana ɗauke su. Ko sai na yi bayani daga su Naija daga ina inda ake ɗebe yaran mutane sun je makaranta ba su isa su je makaranta ba. Ko kuma in ce yadda rayuwa ta zama yanzu, ko windon ka baka isa ka sauke ba a cikin nan Abuja. Za a zare maka jaka ko waya ko kuma a cika maka kuɗi.
Amma shi Tinubu shi ma nan dai zan sake janyo wato jan hankalinki ga kalaman shugaba Tinubu a baya bayan nan, ya ce ku 'yan adawa kuna son ku yi amfani da matsalar tsaro don ku kawar da shi daga kan mulki, kuma ya ce shi rikicin ɗan siyasa ne, ya san yadda zai yi maganin ku, ba zai sauka daga mulki ba kawai saboda kuna son in an kai hari ku ji daɗi, kuna son ya bar mulki, ba zai bar mulki ba saboda matsalar tsaro, sai ya tsaya ya gyara Najeriya, kuma talakawa sun sha jarmiya a cewarsa.
To in talaka sai sun sa sha miya, me yasa kullum muka tashi da haraji yanzu? Shan iskan Najeriya ya ce ai tun da shi ne shugaba. Ya wannan wani irin tsari ne kuma ba za ka gani a ƙasa ba. An ce kullum za a tashi sai fa an ari kuɗin ma tukuna ake cewa wai an yi approving, cewa an amince cewa ya karɓo bashi. Kullum ana karɓo bashi kuma sun ce suna aiki, kuma ministoci in ka taɓa su ce su ba za su iya komai ba saboda ba a saka musu kuɗi ba. Ni kan wannan wani irin mulki ne ina son na sani. Kuma me amfanin tara kuɗi? Ai in kana so ka ci zaɓe, ai ba sai ka tsaya kana wani tara kuɗin zaɓe ba wanda zaka sayi su taliya su waye, a'a, ka yi aiki yadda ya kamata aikinka su cece ka.
Yanzu ke zargin ki kenan wannan basussukan da Tinubu ke karɓowa kuɗin zaɓe ne?
Amma har yanzu ina so na ga aikin da aka yi. Kullum ana waƙa a ce kawo suna, kawo me.
Zargin ki kenan Zainab?
Na'am?
Na ce zargin ki kenan wannan basussuka da Tinubu ke karɓowa kuɗin zaɓe ne yake tada yaƙin neman zaɓe yake tarawa?
To ina ake kai kuɗin? Ai ba mu san inda kuɗi yake ba.
Amma ana cewa attajiri ne tun kafin ana cewa attajiri ne tun kafin zaɓen 2023, ya riga ya kafa mutane a siyasa, diyar da tsohuwar gwamnati ma ta so ta hana shi ya samu tikiti, ya yi amfani da ƙarfinsa da ma arzikinsa ake cewa ya yi abin nan.
Har yanzu ban ga abin da aka yi da kuɗin da aka yi.
To me yasa yanzu kuma dan yana mulki za ki masa wannan zargi?
To ai abin da aka saba ne. Ai kaman wancan 2023, ai sai ai cinikin mu aka yi, musamman mutanen Arewa aka sayar da mu. Gwamnoni aka ba su biliyan 2 ko ƙarya ne? Ai mun gansu, akwai bidiyo yana yawo.
Ko? To yanzu balle yake da karagan mulki a hannun shi, shi yake da tsaro, shi yake da INEC, shi yake da kaza, shi yake da kaza.
To idan idan har kuna da wannan zargin misali, idan har kuna da wannan zargin, kun san cewa zai iya yin amfani da dabaru ya ci zaɓen nan, me yasa ba za ki tsaya a jam'iyyarsa, ki tsaya ki taimaka wurin gyara Najeriya ba a ƙarƙashin nasa kawai, don a samu cikin wani abu dai a fitar da wani abu?
Ai wannan babu wani shirin gyara Najeriya, ba wani gyara Najeriya a ciki. Ta yaya? Ni me zan iya yi? Ai ni ba kowa bace, kuma ni na yadda ba kowa bace, amma me yasa za su damu da na fita daga jam'iyya ma?
To yanzu misali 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 kina yawan sukar Tinubu tun bayan da kika bar jam'iyyar APC, tun ma kafin ma ki bari kina ta sukar sa haka akai kace.
Saboda haka mu ba
To yanzu kina da wata irin nadama ce kina da wata nadama saboda a baya kin tallata shi, akwai wata nadama da kike saboda kawo shi da kika taimaka aka ya zo mulki?
Ina nadama mana saboda rayuwa ta kaga yadda tun ɗazu muna ta faɗan wannan magana. Rayuwa yadda rayuwa take yanzu, ko kai baka da garanti cewa zaka kwana lafiya, ka tashi lafiya, ka fita lafiya daga gidanka. Wani abu wanda makamancin rashin wundan ka tsaye ba rana ba, ba dare ba fa, da ranan Allah a ciki. Ai rashin abun yi ne. In ba rashin abun yi ba, ina ruwan wani da kayan wani?
Intanet ɗinki yana ɗan rawa, amma dai yanzu su Atiku da Kwankwaso da Obi da kika koma ɓangaren su a haɗakar ADC, idan ɗaya daga cikinsu ya ci zaɓe, yanzu kin zo kina cewa sai su, sai su, sai ADC, su ma kika tura su suka ci zaɓe, ba kya fargabar ki sake yin irin wannan nadama da kika yi wurin tallata Tinubu?
To shi zuciyar mutum dama yana wannan ɗin shi. Ai muna kyautata tsammani ne kamar yadda muka kyautata tsammanin cewa
Ai ke ma a lokacin wancan lokacin kyautata mishi zato kika yi, kuma yanzu shine ake cewa su ma haka za ta iya faruwa da su.
Eh, to an zo ba haka ba, ba sai abin da ya kamata ba a kore shi a kawo wani wanda zai iya, shi ma idan bai yi ba a kore shi a kawo, har mu samu nagari. Ta yaya za mu zauna kawai ana mana mulkin mallaka sai abin da aka yi da mu? Tana cikin wani irin wannan babu tabbas, balle na 'ya'yanmu, 'ya'yanmu ma ba a ma maganan su. Saboda girman Allah, ta yaya kullum za mu zo saboda shi yana shugaba ko yana ba ma mutanen shi wasu damammaki, kawai shi kenan sai mu ce a'a, to tunda haka ne, ko tunda ɗan abin da na samu bari in yi ta mishi tafi, mu ma zai kai mu rami, ya kai mu rami. Ni gaskiya ba haka nake ba. Kuma ni ba zan yi ba. Wannan magana haka take yau, haka take jiya, haka take gobe.
To za mu
Ba zan yi ba.
To za mu sake dawowa gare ki, mun kusan kammala shirin, amma Bashir, ka ji abin da ita Zainab ta dogara da shi akan cewa babu maganar Tinubu yayi saboda babu alamun gyara Najeriya tattare da harkar nan ta Tinubu. Da wai a ƙarshe, misali ƙarshe-ƙarshen abin da za ku je ku tallata wa talaka a duk wannan zarge-zargen da ake, Tinubu ya ciyo bashi, Tinubu ya gaza samar da tsaro, Tinubu kaza, Tinubu kaza, Tinubu kaza. Bashir, mutane suna ta mamaki, ya za ku tallata Tinubu nan ga jama'a ne har ya samu karɓuwa?
To ai ni abin da na so ta faɗa da kai mai tambaya kuma bata ba da me za su yi sabo wanda su a baya ai an ba su damammaki, su ma menene suka yi a jam'iyyun da suke. Na so a ce sun faɗa, don a lokacin da aka zo 2015 da aka zo ana neman fafutukar canja gwamnatin PDP, ai kusan ba irin wannan abin aka yi ba. Su 'yan adawa ya kamata a ce su gane in ma so suke domin kar su ɗora wa 'yan Najeriya su ga cewa shugaba Tinubu ne duk yake duk wannan abubuwan. A'a, su ma fa su suke wannan abubuwan. Domin in za ka canza shugaba ba haka ya kamata kai ba. So ba ma so ma mu zo mu ci zaɓen kuma 'yan shugabannin adawa su zo su cewa ai mu ne ba mu ba su sun ci zaɓe ba, mu ne muka yi maguɗi, mu ne muka yi kaza, mu ne muka yi kaza. Ina so su shugabannin adawar su koma, dan a yanzu ma wane ne ɗan takararsu? Ba su da ɗan takara.
To amma ku kuma a APC za a iya cewa da ƙarfi ne aka yi, wato an bankara ne kawai.
Ai ana
Ya kamata a ce kun ba da dama an yi demokradiyya ta cikin gida, amma tun kafin nan tsohon shugaban jam'iyyar ku Abdullahi Umar Ganduje ya fara cewa Tinubu ne ɗan takara. Da wannan ya zo shi ma sabon ya ɗora.
Eh, amma yanzu kuma yanzu kuma ba shi ne ke shugabancin ba.
Haka
Kuma a yanzun nan, Malam Zahraddeen, in kana da miliyan 100n ka, za ka iya zuwa inda ake sayar da tiket ɗin nan ka ce kana neman zama shugaba ƙasar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar APC, in dai har kana da katin jam'iyyar APC.
To ai yana ɗaya daga cikin dalilan da ake ganin ya sanya ma kuka jam'iyyar taku ta APC ta sanya wannan kuɗi masu yawa, naira miliyan 100, ga mutumin da yake sanya hidimtawa ƙasa, ya ciro kuɗinsa naira miliyan 100 kuɗin da ya yi aiki wato wato kuɗin da ya yi aiki ya samu ya kwashi naira miliyan 100 kawai baku a jam'iyya, ba dole mutane su guje ku ba?
So akwai wani. Ka san dalilin da yasa aka sa naira Dalilin da yasa aka sa naira miliyan 100 domin a nuna wa 'yan Najeriya cewa duk wanda suke takarar shugabancin ƙasa a APC to ba sun zo don su saci kuɗin 'yan Najeriya ba. Suna da kuɗin su dama.
Wato sai mai naira miliyan 100 kenan. Yanzu idan bani da naira miliyan 100 a Najeriya a rayuwata ba zan taɓa zama shugaban ƙasa ba kenan, abin da APC ke cewa kenan din nagarta ta?
A'a, wasu ai a yanzu a yanda ake kalla, ka san zargi na mafi na farko da ake wa ɗan siyasa shine in ya je ya hau mulki ya shiga ofis zai saci kuɗi. So inda ka ɗauko wanda ba shi da kuɗin da zai sayi tikitin da zai tsaya takara ka ba shi, ko ka ce ka zo za ka zo ya zama, to za a fara masa zargin idan ya je sai ya tara kuɗi. To dalilin da yasa ita APC ta yi wannan tunanin.
Amma Haji Bashir, abin da mutane za su kalla, wannan tambayar tana da mahimmanci, naira miliyan 100, idan har mutum bai da naira miliyan 100 shikenan ba shi ba shugabancin Najeriya in har komi nagartarsa, saboda APC kawai.
A'a, ai akwai masu nagar. Ai yanzu Malam Zadin, bari in baka misali, akwai masu nagartar da su wasu ne ma suke sai musu wannan fom ɗin. Ai an yi a baya, Baba Buhari a karansa na farko da karo na biyu dukkan wasu ne suka biya masa kuɗin ya sai tikitinsa.
Ai wannan tsarin ma ya sauka, wannan tsarin mutane sun ce sun wato an kai su an baro, saboda haka zai wahala mutane su sake yadda da wannan tsarin.
Kuma ba wanda ya masa zargin. Amma a ciki dai ba wanda ya yi masa zargin cewa ya saci kuɗinsu. Dama abin da nake magana na sa hujja a kai, saboda jam'iyyar APC ba wanda ya zo ya ce shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, ya saci kuɗin Najeriya.
Amma idan misali har wannan abin da kuke faɗi, Haji Bashir, yana da ƙarfi a siyasance, menene yasa in dai har ka ce Tinubu ya samu karbuwa a wurin 'yan Najeriya, me yasa 'yan Najeriya ba su tara kuɗi kamar yadda aka yi asusu a ce ga account kawai a ce 'yan Najeriya, a'a, tsaya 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 Haji Bashir, a ce talaka da ke a Zamfara, talaka da ke Akwa Ibom, talaka da ke Enugu, a ce daga gonarsa ba tare da abin nan bai, kamar yadda aka yi a farkon lokacin Buhari, ya tura da naira 5 naira 10 ga Tinubu.
To dalilin da yasa kenan. Ai an yi an yi wasu matasa a eh, mm,
Me yasa ba mu gani haka ba, sai wasu 'yan siyasa ne masu kuɗi ma wanda suka ɗanɗana gwamnati ne su ne za su sayi mishi wannan fom, in dai har wannan mulkin ana jin daɗin sa?
Yawwa, a cikin a cikin gaba a cikin maganar da kake wa Zainab, ka ce ai shi Tinubu yana da kuɗin sa dama. Shi kuma talaka dama ya san Baba Buhari ba shi da kuɗi. Shi kuma Tinubu an san yana da kuɗi. To dalilin da ya saka ba za ka zo ka ba wanda ka san yana da kuɗin nan ka zo ka ƙara masa kuɗi ba. Wataƙila da kamfen ka ce, to mutane na san za su ɗauki nauyin kansu idan shugaba Tinubu zai je jihohinsu su je su ji daga wurinsa kuma su saurari me zai faɗa, me zai ɗora daga 2027 zuwa 2031.
A hasashen ka kenan, Bashir Ahmad, a yaƙin neman zaɓen da za a yi, talakawan Najeriya saboda ƙaunar Tinubu su za su dinga kai kansu wurin yaƙi neman zaɓen Tinubu ba tare da an ba su ko sisi ba, babu ma magana taliya, saboda yadda suka gamsu da mulkin Tinubu.
Ai an yi irin wannan taron a jihar Kebbi a baya-bayan nan, wanda shi shugaba Tinubu ma baya gurin, amma aka yi mata taron nuna gangamin goyon bayansa, kuma in ka ga mutanen da suka je gurin za ka yi mamaki.
Ta mun ji daga Zainab ta ce sai wannan taron kawai naira 500 biyar ake ba su saboda talaucin da aka dasawa talakawa.
Su kansu 'yan Ai akwai yawan mutanen da ka san ko ɗari biyar biyar ɗin ka bayar ka san kuɗi ne masu yawa. Don taron nan na Kebbi ni kaina sai da ban mamaki, sai na kira an tabbatar aka ce haka ne ce.
To ba ka ce shi Tinubun ba yana da arziki ba? Ba zai amfani da arzikinsa ya yi wannan ba?
A to ai shi bai ma je ba ai. Gwamna ne da sauran makarraban gwamnatin Kebbi suka ce to bari su shirya wa shugaba Tinubu gangami su nuna masa cewa fa ana tare da shi. Kuma taro ya taro aka je. Ni abin da nake so in ke so
To ga tambaya ta ƙarshe, Bashir Ahmad, watakila nan za ka faɗi abin da kake so, tambaya ce ta ƙarshe nake tsammani saboda lokaci. Idan har Tinubu ya sake cin zaɓe amma waɗannan matsaloli da Zainab take faɗi na wato suka ci gaba da gudana, shin da kai da sauran masu tallar Tinubu za ku ɗauki alhakin ba shi damar tsawaita mulkinsa, ko za ku ci gaba da ɗora laifukan gazawarsa ga tsaffin gwamnatoci har da tsohon mai gidan kamar marigayi Buhari?
A'a, ai ni ban taɓa ɗora ma ni kar ma a kawo wannan ɗin ban taɓa ɗora wannan ba.
A'a, misali, ai ba kai ba, ai kai ba za ka faɗi ba, amma misali, ai a cikin gwamnatin Tinubu akwai wanda suke cewa Buhari ne ya lalata Najeriya.
Eh.
Abin da nake cewa shine za a ci gaba da za a ci gaba za ku ɗauki alhakin cewa ku kuka kawo Tinubu idan har ya tazartar nan ya kuma ci gaba da lalata Najeriya a yadda wasu ke cewa, ko za ku ci gaba da ɗora alhakin ga wasu shugabanni?
So mun dai bawa yanzu Ai yanzu shekara 4 na farko daman a wannan lokacin shine zaka ba mutum uzuri. Idan ya ƙara daga shekara 4 zuwa shekara 8 kuma, duk abin da ya wannan shi kuma a kansa lalle eh mun tabbatar cewa akwai matsala. Amma a yanzu kamar magana da na faɗa tun a wurin gabatarwa cewa shekara 4 ko gida kake, akwai gidan da in girmansa ya kai girma ba zai gama a shekara 4 ba, gini kenan. Bare kuma tsare-tsare da kawo abubuwa na gwamnati. Yanzu misali tattalin arziki da ake ta ƙoƙarin gyarawa.
Amma abin da mutane suke cewa ba za su iya haƙuri ba za su iya ba za su mutane suna cewa ba za su iya haƙuri a shekaru 4 nan ba saboda jinin mutane da yake zuba. Madugun adawa ma Atiku Abubakar ya yi wannan magana, ya ce jinin mutane da yake zuba a gwamnatin nan taku ya yi yawa. Har kuma a ƙara shekaru abin nan shekaru 4 nan a haka.
To ai Yanzu misali ai wasu jinin da suke zuba jinin 'yan ta'adda ne. Yanzu in za a yi shekara 4 ana kashe 'yan ta'adda za mu ce mun gaji? Ai ta kashe su. In shekara 10 za ana kashe 'yan ta'adda ma a ƙarar da su tukunna kafin a dawo a ce a daina.
To Bashir Ahmad, muna godiya sosai. Bari mu je ga Zainab Buba Galadima. Zainab, jam'iyyar nan taku shi kansa Bashir ya ce
Yauwa, kai mana tambayar waye ɗan takarar su na ADC.
Abin da nake son in tambaya in ce Zainab, shi Bashir ya ce ba ku da ɗan takara ma, kuna kun faɗa don yanzu ma an fara ganin wasu cikin jam'iyyar ku sun fara ficewa sun koma NDC, wasu sun tafi nan, wasu sun tafi nan wurin. Ya za ku kenan? Wane ne ɗan takarar?
To ai sai an tantance. Har yanzu muna jiran yau a yanke hukunci, dama an ce yau. In an yi daga nan za ku ji insha Allah.
Amma abin da mutane suke cewa shine jigajigan adawa da suka haɗu, Atiku Abubakar ne zai haƙura da yake ganin wannan lokacinsa ne na ƙarshe saboda shekaru ya tsaya takara, ya ma faɗi da kansa, ko Rabi'u Kwankwaso wanda a baya yake cewa duk inda zai je sai an bashi lamba 1 ko lamba 2, ko kuma Peter Obi da yake jima yake cewa yana da nagartar zai iya gyara Najeriya, waye zai haƙura a cikinsu?
To ai sun yarda za su shiga takara. Dole sai an yi primaries, kuma in aka yi sun yarda duk wanda ya samu za su mara mishi baya. So ranar muke jira da izinin Allah.
To idan har shugaba Tinubu ya yi nasarar lashe zaɓen nan, duk da abin da kuke cewa a bisa zaɓe na adalci da gaskiya, saboda abin da Bashir ya kira farin jininsa da yake da shi a wurin 'yan Najeriya, za ku karɓi wannan sakamako da hannu biyu a aiki tare a ciyar da ƙasa gaba don ya ƙarasa shekaru hudunsa lami lafiya ba tare da kun dasa masa adawa ba?
To wannan maganar naka ai sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai sai dai mu sa hannu a kai mu kurma ihu. Mutumin nan ya dawo. Ai yanzu yadda nake zaune a nan haka ma ai shekara na ɗaya na biyu ma cikin shi ba zan iya ƙara zama ba. Allah dai Allah kada ka sa mu ga wannan masifa. Allah kada ka bashi sa'a. Ni ba na fatan ma ba na ma tunanin nan balle ma wai har in ce wai ai me ni dai kawai ina fatan Allah ya kada mana shi. Tunda dai ya ce shi sai ya dawo. Ya ce shi yayi kaza yayi kaza yayi kaza.
Shi Tinubun kenan?
Eh mana, ya ce sai ya dawo, ba ka ɗazu ma sai da kace ya ce shi hatsabibin ɗan siyasa ne kuma ba zai sauka daga mulki dan saboda an ce kaza an ce kaza an ce kaza. To ai ba mu muke ba da mulki ba, Allah ke ba da, kuma talaka ya ce ya gaji. Kuma ni ina da yaƙinin cewa Allah sai ya mana maganin su.
Amma Amma wasu suna cewa ku da kuke adawa kun fiye surutu a maimakon samar da mafita. Idan har wato ADC ta yi nasarar haɗe kanta har ma ta samu gwamnati, a cikin farko-farko menene zai sauya misali?
To, kamar yadda tsarin yake, ai matsalolin da wannan gwamnatin take fuskanta ko kuma 'yan Najeriya suke fuskanta dole shi ne za a sa a gaba a tabbatar da an kauda su. Kuma shi haɗin kai, bari ka jin gaya maka, su ma fa manyan nan fa ba wai a ce ma ka aje maganan talaka. Duk wani ɗan Najeriya fa sai ya yi ta kanshi, to ta kanshi shine fa a kauda mutumin nan a kada shi zaɓe. In ba haka ba billahi lazi ko eh.
Ke kina ganin Ke kina ganin babban maslaha ita ce a kada Tinubu a zaɓe?
Kawai Kawai magana kat, babu wata magana, babu wani ƙari, babu wani.
Ba ruwanki In dai Tinubu ya tafi, kina ganin matsalar Najeriya ta wanye, kamar yadda a baya ake cewa Buhari ne ya lalata Najeriya kuma ya tafi, Jonathan ne ya lalata Najeriya, duk suka tafi, amma kuma gashi halin da muke ciki.
Gashi muna neman shi. Ai idan shugaba yanzu, idan takara za ka yi ko kana neman mulki, ƙudirin da kake da shi a rai idan na cewa ka gyara al'amura ne, to Allah sai ya baka sa. Amma idan ba ƙudirin cewa ka gyara abu, to fa kullum fa masifa za a yi ta gani. To saboda haka ni ina da yaƙini cewa akwai ƙudirin cewa za a gyara lamurka ko
Lamura. A taƙaice, Hajiya Zainab, menene babban saƙonki ga 'yan Najeriya?
Na?
Menene babban saƙonki ga 'yan Najeriya waɗanda suke kallon wannan tattaunawa?
To 'yan Najeriya, kun dai san halin da kowanku yake ciki, ba wai sai wani ya zo ya baku labari cewa wai shi yana cikin wani hali ba. Babu wanda baya cikin wani hali a ƙasar nan, da mai kuɗi da talaka da yaro da babba. Kowa ya san matsalar da ke fuskanta. Dan girman Allah, wannan karan kada ku karɓi, ko kun karɓi taliyansu ko kun karɓi kuɗinsu, kada ku zaɓe su, saboda masifa tana nan tafe. Idan muna cewa wai muna cikin wani hali yanzu, to masifa tana nan tafe.
Bashir Ahmad, da na ce na kammala tattaunawa nan da kai, amma kai ma ga sakan 30, miƙa saƙonka ga 'yan Najeriya.
To, saƙona ga 'yan Najeriya shine wannan Renewed Hope ɗin ba shekara 4 ba ce, shekara 8 ce. Mu zo mu ƙara bayarwa domin kar mu ci gaba ya taho mu yanke shi. Sannan mu kawo waɗansu su wanda su a yanzu ma ba su da ma wani tsari, kawai tsarinsu shine Tinubu ya tafi. To duk wanda zai ce kawai tsarinsa Tinubu ya tafi, to in Tinubu ya tafi ma bai sanya zai da Najeriya ba.
Bashir Ahmad, tsohon mashawarci ga shugaban Najeriya kuma matashi a jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, wanda ke cewa Tinubu ya falle biyu. Muna godiya sosai da ka amsa wato gayyata ka kasance tare da mu a cikin shirinmu na Gaskiyar Magana. Zainabu Buba Galadima, matashi a jam'iyyar ADC wadda take cewa falle ɗaya ce ga Tinubu. Muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu. Saura da me jama'a, ku je ku rubuta mana ra'ayinku a comment section domin mu ga ku falle ɗaya ne Tinubun zai yi ko falle biyu. Zaharuddin Umar Dutsen Kura, a madadin sauran abokan aiki a nan birnin Bonn, nake cewa ku huta lafiya.